إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma daidai da 8 ga watan 5 miladiya shekara ta 2022. A tafsirinmu na wannan masallaci, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, muna cikin tafsirinmu na Suratul Baqara, inda je muka kwana kan aya ta
64.
264. Za mu tashi kenan da 65 insha Allah ta'ala. Akwai tambaya guda ɗaya da ta zo, ita za mu amsa insha Allah ta'ala. Ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ƙara wa malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, don Allah malam, matar da mijinta ya rasu ya barta, matar da mijinta ya rasu ya barta kuma sai ta auri wani mijin, shin malam a gobe alƙiyama mijinta na farko ne shine zai zama mijinta ko kuma mijinta na biyu ne? Sannan kuma ina barar addu'a malam, dan Allah malam, ina barar addu'a wajen yan uwa musulmi da kai, Allah ya bani jari, kuma ina son ƙarin mata, Allah ya bani dama in ƙara, ya ba kowa wanda yake da ɗaya Allah ba shi ikon ya ƙara, wanda ba ya shi kuma Allah ba shi ikon ya. Nagode, assalamu alaikum, a sha ruwa lafiya. To kai tambayi taka da addu'o'i a cikinta, kai kana son addu'a kuma kai ma kama wasu addu'a. To amsar tambayar ka ita ce, matar da take da maza biyu, afwan, tunda ba a maza biyu ko? Inda za a namiji biyu ai bala'i za a garin nan a ƙasar gaba ɗaya a ƙona ta. A matar da take da miji sai ya mutu, sai ta sake aure, mijinta na biyu da shi ya tashi alƙiyama, in mumini ne shi ya tashi, amma ba tashi da miji da farko ba. Kun fahimta? Shi ne sirrin Allah na da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu auren matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda matansa ne a ina? A aljanna. So baya halatta ka auri matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kazalika idan mace ta mutu, a mijinta ya mutu, ta yi wani aure, to da wannan miji na biyu za ta tashi, ba da miji na farko ba. A wani sahabi ya yi ma matarsa alƙawali a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga gona ya bata, da sharɗin idan ya mutu kar ta ƙara auren wani mutum, kuma ta karɓi gonar, sai kuma ta tana son auren. Ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta tambaye shi, ya rasulullah, yaya matsayin wannan al'amari yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, aturidina alaihi haqiqatahu, zaki maimai da gonarsa? In zaki maimai da gonarsa shikenan alƙawari ya tashi, amma in zaki ci gaba da riƙe gonar kuma, to ba zaki auri wani namiji ba a bayansa. Mun fahimta? A wafa'i, in mace ta ga dama ta ki auren wani namijin bayan mijinta ya mutu, ta kyauta, ta yi wafa'i, sai su tashi da mijinta a gobe alƙiyama. Walal habibu illa alhabib al-awwal. Ka san masoyin farko shine masoyin gaskiya da gaskiya. Masoyi na biyu watakila wasu abubuwa ne suka dan bayyana. An fahimta? Amma mataka ta farko watakila ta aure ka saboda Allah, kana talakan ka, baka da kosisi, baka da komai, za ta yi auren ka saboda Allah. Ta biyu za ta yi auren ka saboda Allah, ta uku za ta yi auren ka saboda Allah, ta huɗu za ta yi auren ka saboda Allah. To wata kuma ta farkon ta ki auren ka saboda Allah, ta biyun ma ta ki auren ka saboda Allah, ta ukun ta ki auren ka saboda Allah, ta hudun ma ta ki auren ka saboda Allah. Duka dai abin da kaga Allah ya baka, ka runguma hannu biyu ka gode masa. To kuma kana a roƙon addu'a jari, Allah ta'ala ya baka jari, Allah baka abin da zaka tsare mutuncinka da mutuncin iyalin naka. Kuma yana roƙon mata ta biyu, to ban sani ba ta farkon ce ta mutu ko kuma ƙari da yake so, Allahu a'lam, ƙari da yake so ko kuma alamaki ƙari yake buƙata ko ƙari yake buƙata. To Allah ƙara masa, ai ƙari yafi ƙara ko? Allah ƙara ma kai ma Malam Ibrahim, Allah ƙara maka, dan na san kana so a matsoran matar kake ji.
Allah Sanusi, kai ma Allah ƙara maka, kai ma malamin kiwo Allah ƙara maka. Sai kuma ya ce duk masu neman ƙari su ma Allah ƙara musu, to Allah ƙara musu gaba ɗaya. Kana da riya isiya?
An yi baka roƙa ba.
A'a, to ina ruwanka da ni? A ni ina ruwanka da ni? Ya ce kuma wanda ba su da shi su ma Allah ba su, to Allah ba ku, kai ma sai mulla Allah ba ka. Allahul musta'an. Shi kuma wannan da aka kawo shi ma yanzu ya ce salamu alaikum malam, ni ne na ci abinci bayan na ƙare sai na ga na ɗan jinkirta zuwa wani lokaci kan na sha magani ko don na sha magani. Da Kano ne kaga su Kano in kana karatu a Kano aka ma tambaya sai ka gyara musu Hausa sa'an nan zaka amsa musu, amma nan sai na fahimci cewa ashe Gusau aiki ba Kano ba ne. Sai sha magani ya ce ina cikin sha sai na ji ashe wasu masallatan sun yi assalatu, to menene hukuncin azumi ne? Shikenan tunda baka sani ba ne ma ka dinga shan magani kana gama cin abinci dan kaka ƙara makara. Me tambaye ta ce? Yace assalamu alaikum malam, mace ce mai al'ada, ba ita bace tambaye ce wai ba wacce ba ita ce mai al'ada nan ba, mai family plan, ba sani ba ne shi yasa ban amsa ban san amsa ba ne wallahi. Allah ta'ala da ta damu. Dazu wani ya kira ni daga Kano, malam Jamil Labaran, ai an mun tambaya ina jin kwana uku kenan suka gabata ko akan hukuncin maimaita aya cikin suratul Baqara. Shekaran jiya ne ko?
Na'am, shekaran jiya.
Wace aya ce ma? Da ya ce rabbana la wa'fu anna ko waghfir lana. Na ce ban sani ba, sai dai abin da ya zo ne na ayoyin azaba ko na ayoyin rahama, ka nemi tsari ko ka nemi Allah ya baka. To dazu ya kira ne ya ce ya saurari tafsirin ya ji, na ce ban sani ba. To amsar ita ce ya halatta a mutum ya maimaita abin da ya roƙa a cikin Alƙur'ani. Wallahu a'lam. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
To bari mu fassara waɗannan sai mu ƙara gaba ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famasaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah subhanahu wataala ce ya ku wanda suka yi imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani ko ya wanda suka ba da imani da gaskiya, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku bata sadakokinku da gori sa'an nan kuma da cutarwa a cikin su. Sai Allah ta'ala ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake cire dukiyarsa dan nuna ma mutane, ri'a an-nasi dan mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai imani da Allah ba kuma bai imani da ranar tashar kiyama ba.
Misalin wannan fa masaluhu ka masali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Allah ta'ala ce misalin wannan da yake ce da dukiyarsa ba dan Allah ba, dan riya, shine misalin mutumin da ya hango safwan kamfa, ana dutse wanda yake da ƙasa a sama gare shi, amma ƙasar ba mai yawa ba, sai tsammanin cewa wannan dutsen ƙasa ce mai yawa a kansa, da haka bari ya je ya shuka a kanta. Fataraka fa asabahu wabilun, da aka yi mamakon ruwa, fatarakahu saldan, sai ta wanke wannan ƙasa ɗin, ruwan sama ya wanke wannan ƙasa ya bar wannan dutsen ya zama ta tas, babu komai a kansa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasab, babu wani abin da za su iya samu na abin da suka tsoruta suka yi ƙoƙari a kansa. Wallahu la yahdi alqawmal kafirina, Allah ta'ala da dai baya shirye da mutane wanda suka kasance kafirai. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wataala ya kira mu ayoyi guda biyu wanda suka gabata, yayi kira gare mu cewa mu zama masu cire dukiyoyinmu saboda Allah, kada ya zama muna yi saboda neman a sani ko kuma riya. Allah subhanahu wataala ayoyi ukun baya ya gaya mana cewa mutane kala huɗu ne. To sai ce mana na farko, masallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Anan wannan aya Allah ya ba mu misali wanda suke cire dukiyoyin saboda Allah. Yace kamar mutumin da ya je ya shuka ƙwayar hatsi ne guda ɗaya, da ta tashi fitowa kuma sai ta yi zangarniya guda nawa? Bakwai. Kowane ɗaya daga ciki kuma sai fita da ƙwaya 100 a jikinsa. Kaga in kalli ɓanya ya zama nawa kenan? 700. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai rubanya mu kuma ila adhafin kathira, Allah ta'ala zai rubanya maka zuwa ga sama da haka. Shine kuma faɗin Allah ta'ala wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana rubanya ma lada ga wanda ya so, a wanda ya cire duki saboda Allah, Allah na rubanya mai lada sama da haka. Allah mai iko ne kuma akan yi maka haka, shi yasa ya ce wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani ne akan abin da bayi suka aikata. To sai Allah ya sake gaya mana kuma allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗanda suke cire dukiyoyinsu saboda Allah, summa la yatbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanuna. Wanda suke cire dukiyoyinsu ma saboda Allah, ba sa bin bayan abin da suka ce da gori da cutarwa, ba sa goranta ma, ba sa gaya ma bakar magana, ba sa yi dora maka nauyin da yafi ƙarfin taimakon ma da suka yi maka. Allah ta'ala ce lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna ladar su a wajen ubangijinsu. Allah ya nuna mana kenan ladar wanda yake ba da sadaka tana wajensa, ba wanda zai baka ladar sai waye? Sai Allah subhanahu wataala. La khawfun alaihim, ba su da bakin ciki da damuwa a nan abin da suka bari na duniya da kuma abin da za su tara a lahira, duka ba su da damuwa da bakin ciki a kansa. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. To sai Allah subhanahu wataala ya sake gaya mana qaulun ma'rufun khairun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kyakkyawar magana da zaka gaya mutumin da baka da abin da zaka bashi, ya zo ya tambaya ya roke ka, ko baka da abin da zaka bashi, sai Allah subhanahu wataala ka gaya mai kyakkyawar magana, shi yafi alkhairi da kuma suturta mai asirinsa, ya fi alkhairi a wajen Allah ta'ala sama da ka bashi amma ka goranta masa, sama da ka bashi amma ka cutar da shi a cikinta. Kun fahimta? Kaga kenan yanzu Allah ta'ala ya gaya mana mutane kala nawa? Kala uku. Kaso na farko masu bayarwa babu komai a tare da su, saboda Allah kawai suka bayar. Kaso na biyu sun bayar ko ba su yi yunkurin biyo bayan wani kyakkyawan aikin da suka yi da gori da kuma cutarwa ba. Kaso na uku sai Allah ta'ala gaya mana su ne waɗanda suke ba su da abin da za su bayar, amma sun yi kyakkyawar magana saboda ba su samu abin da za su bayar ba, sun yi kyakkyawar magana, sun fi alkhairi sama ga mutumin da ya bayar kuma ya biyo bayansa da mummunar magana. To sai Allah ta'ala zo kaso na hudun, sai ya ɗauko wancan gaba ta ƙarshe ta waɗanda suka bayar amma suka yi mummunan magana, sai ya gina masa nasu hukunci ana, amma tare da raɓan ya shi kuma da aikin muminai da su guji wannan mummunan aikin. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna suka imani, la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku bata dukiyoyinku da kuka bayar sadaka da gori da kuma cutarwa a bayanta. Kun bayar ku zo gidan rediyo kuna faɗa, kun bayar ku zo kuna neman a yi ba muku, kun bayar ku zo kuna gorantawa, ai mu muka yi muku kaza, mu muka yi muku kaza, mu muka yi muku kaza. To dan me?
Ko na mu kaza, na mu kaza, na mu kaza, goranta musu kake ko kuma me kake a nan? Anan idan dan siyasa ya ɗauki kuɗin ku yayi muku aiki da su, sai kuma ya zo campaign na biyu, sai zo ke cewa ai mun maku hanya, mun warata magani a asibiti, mun ba da abinci a makarantu, mun ba da uniform, mun biya scholarship, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Wannan goranta muku yake yi ko yana gaya muku gaskiyar amana sace duke ku da kuka bani ta farko ban ci ba? Wannan gori yake muku ko me yake muku? Ha? Gori yake yi ko kuma bayani yake yi? Bayani yake akan dukiyar da aka bashi. Kun fahimta? A nan shi ba dukiyarsa bace, amana ce ta Allah subhanahu wataala da aka ɗaura masa. Kun fahimta? Amanar Allah ta'ala ce da aka ɗaura masa, don haka ya sauke yake muku bayanin cewa kun bani dukiyar ku amana, na yi mau kaza, na yi mau kaza. Wannan ko ya bayyana ko bai bayyana ba, dole yana da haƙƙin ya muku a bayanin yayi da dukiyar, saboda amana ce a gare shi kuka ba shi, kun zaɓe shi don ya kiyaye muku dukiya. To sai zai ce muku dukiyar ku ga yanda aka yi ta, ga yanda aka yi ta, ga yanda aka yi. Wannan babu laifi a cikinsa. An fahimta? Ba riya bace, domin ɗan siyasa ya zo ya bayyana dukiya da abin da ya ta, wannan baya ci. Amma me Allah ke nufi? Sadaqatikum, sadakar da kai kai da kanka. To sai Allah ta ce in kai sadaka kai, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. In kuka yi sadaka da dukiyar ku, ku taku halal malak, kar ku lalata ta da gori da kuma cutarwa. Ashe kenan abin da Allah ta'ala ke nufi, ita sadakar dukiya idan gori ya biyo bayanta, aikin ya lalace ke, babu lada. Kun fahimta? Don haka gudun kada ka lalata aikinka, ya zama ka bayar kai baka riƙe kudinka ba, kuma kai baka samu lada ba, to yanzu kayi biyu babu ke, kayi hasara kenan. To gwara kai shiru ka bayar din fi sabilillahi. In ka bayar kuma sai ka nemi lada a wajen Allah subhanahu wataala, domin samun ladarka a wajen Allah ya fi maka alkhairi sama da a zo a yaba maka, ya fi maka alkhairi sama da gori da za ka yi, ya fi ma alkhairi kuma sama da cutarwa da za ka yi masa a baya. Jiya mun yi bayanin waɗannan abubuwa guda biyu. Gori da za ka yi, ba ni ne ma kaza ba, ba ni ne ma kaza ba, ni ne ma kaza, kana gaya mutane cewa na maka. Sa'an nan kuma cutarwa ka yi masa, kuma ka zo ka ɗaura mai abin da ya fi ƙarfinsa. Ha? Ka sama mutum aiki ana ba shi 30,000, jikar ka mutu, sai kuma ka zo ka ɗora mai nauyi. Zai zo gida sai ka ce to in za ka zo ka biya ta bakin rawun ka so mun kaza ta 5,000. In ya kawo kuma kai kana ji ganin ya fi ƙarfin ya tambaye ka, kai shi kuma yana jin kunya ya tambaye ka, da haka ba za ka biya ba, ka ci daga cikin abin da kai maka nema mai ke. To wani Allah baya son haka. Allah yana son kyautatawa. Kyautatawa da za ka yi mutum, nemi ladarka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah yake ta maimaita mana, yake ta maimaita mana, kada mu yi bi babu, mu ba mu aje kuɗin mu ba, mun ba da su ko ba mu samu lada ba. Da haka ciyar da dukiya tare da gorantawa da cutarwa cikinta lalata lada take yi. Kun fahimci wannan? Sai Allah ya fara shimfiɗa ma ƙa'idar cewa duk dukiyar da aka ce da ita ba dan Allah ba, to babu lada a cikinta. Shi yasa ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Kar ku ce da dukiyarku a wajen aikin ciyarwa ta nafila, ma'ana normal kyauta, ba magana zakka ake ba, ana magana kawai kyauta ce da zaka bayar, kuma gorantawa da cutarwa ta biyo baya, to wannan Allah ta ce kar ku lalata ladarku akan wannan. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa me kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Abin nan dai da Allah yake magana akai na cewa kar ku bata sadakar ku da gori da cutarwa, ya ce kamar mutumin da zai ci da dukiyarsa saboda mutane su gani. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, wanda zai ci da dukiyarsa dan mutane su gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai imani da Allah ba kenan, tamkar kuma bai imani da ranar alkiyama ba ne. Kana bayarwa ne saboda mutane su gani, to kamar baka imani da Allah ba ne, kuma kamar baka imani da ranar alkiyama ba ne. Abinda zai ƙara fito mana wannan fasara fili shine Allah ta'ala Shi yake ba da lada, kamar yadda ya gaya mana ayar da muka karanta can baya cewa ladar su lahum ajruhum inda rabbihim, ladar suna wajen ubangijinsu. To duk wanda ya aikin alkhairi yana tsammanin samun lada a wajen Allah, zai zo gobe alkiyama ya ce ya Allah ina ladata, ina alkhairi na. Sai ka zo gaban Allah kana neman ladarka, sai Allah ta'ala ce maka idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum a'malakum hal tajiduna indahum jaza. Ku tafi zuwa wajen waɗanda kuke me yake da suna kuke nuna musu ayyukanku, ku ga shin za ku samu lada a wajensu? Waɗanda kuke nuna mu ayyukan naku a nan duniya, to sun gani, yanzu a lahira ku je wajen su ba ku ladar, saboda ba da Allah ku yi ba, don wa ku yi? Don su kuka yi. Mutum zai ba ku sadaka yanzu sai an fito da kyamara ƙofar gidansa, yana raba muku 500 ana ɗauka, yana raba muku 500 ana ɗauka. Ko zai ba ku abinci sai an ɗauka da kyamara. Wani na gani an zo ana ba shi irin sadaka azumin nan ta ikhlasin nan, a sa kwano ɗaya na shinkafa da rabin kwano na siga da menene za a bai saboda Allah. Amma kuma ga mutane sama da biyar kowanne da wayarsa yana ɗauka sa hoto. Sai wani rubuta ce to abinda aka bashi a ciki gaba ɗaya ƙwaya uku ne, domin akwai shinkafa a ciki, akwai siga ciki, akwai wani abu kuma ni ban ma san ma menene ba. Ya ce amma ko mutane suka taru don su shaida abinda aka bayar su shida, ga biyar da kyamara a hannunsu, ga shi ko mai ɗaukata su. To yin za ka kai saboda Allah, kar ka ɓata ladarka, domin za ka je lokacin da kake buƙatar ladar ko ba za ka samu ladar ba. Su kuma waɗannan mutanen za su goranta maka cewa da ka ba mu ai ba don Allah ka ba mu ba, wataƙila wata manufa gare ka wajen ba mu, so kake mu yaba maka, ko siyasa kake ko menene, kaga sun ɓata maka aikinka. To amma ka yi saboda Allah, don neman yardar Allah, in ya so sai ka yi tawassuli da aikinka cewa ya Allah ina tawassuli da wannan aikin alkhairin da na yi, ya Ubangiji Allah ka biya mu buƙata, Allah ka bani ka, Allah ka bani ka. Ba su kenan ba, kai da kake neman aure yarinyar tana ta raba ma kafa, ka kasa gane kanta, kai ma in kai sadaka saboda Allah kai tawassuli da wannan sai Allah ta'ala ya karɓa. Mai neman gwamna, mai neman kansila, mai ko me kake nema, mota kake so ka canza, gida kake so kaza kaza kaza, abubuwa sun ma zabi, yi sadaka, boyayye sadaka, sai ka yi tawassuli da wani aikin sai Allah ta'ala biya maka da aikin alkhairinka. Kun fahimta? Ayoyin duka za mu zo mu ta gani suna ta bayanin sadaka sadaka sadaka, duk za mu gansu insha Allah ta'ala.
ومثله كمثل
Sai Allah ta'ala ce misalin wannan da yake nuna ma mutane aikinsa. Allah ta'ala ce kamar sali safwani alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda. Misalin sa a gobe alkiyama misalin duci ne wanda yake kamfa, mun san kamfa ko wanda ba Hausa kana bace ai ina jin mu ma muna faɗi nan. Duci wanda kake ganin shi akwai ƙasa a saman shi, amma ƙasar ba ta da yawa. Ma'ana ƙasar ba ta kai abinda mu a agric muke ce masa root zone ba, gaba ɗaya ba ta wuce santimita 5 ba matsalar, wanda idan ruwa ya zo mamako ruwa ya zo zai iya flush ɗin ta yi wanke ta, sai ya bar kawai dutsen kawai shi kenan. Idan kai shuka a samanta, tsammanin ka za ka yi shuka ta tsira har ta kai ƙasa ta baka yabanya. Sai Allah ta'ala ce maka misalin wani dutsen da kake kansa kana ganin da ƙasa saman shi, to ƙasar ba ta kai matakin da za ka sanya wata ƙwaya har ta iya tsira jujun su yi imajinin a ƙasa ba. Ba sai ya zan dinga gaya muku wani abin da Hausa ba, da Turanci na san shi, ko ya hankuri. To misalin wannan mutumin da yake ciyarwa dan a gani shine misalin wanda yake tsammanin akan dutsen nan ƙasa ce har can ƙasa sosai, sai je shuka. Yana shuka kawai sai ga mamakon ruwa ya zo daga sama.
فأصابه فترك
Fa asabahu wabilun, mamakon ruwan sama da ya zo sai ya wanke wannan ƙasar akan dutsen, sai ta bar dutsen mai fayau saldan, ma'ana ba komai a kansa,
صلدا لا يقدر.
ba wata ƙasa a kansa, balle me balle ya iya yin shukar a kansa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah ta'ala ce ba su da ikon komai akan ƙoƙarin da suka yi, ma'ana ba su da lada a wajen Allah. Tsammanin su wannan wajen shuka ne, sai suka je suka yi inda ruwa ya zo ya wanke, kuma dutsen shi ma duk abin da ya hau kansa na ruwa zamewa zai yi, saboda kurman duci ne babu komai a kansa, ba ƙasa, ba rami, ba tudu, ba kwari, kurman duci ne kawai. Da haka duk ruwan da ma ka zuba kansa mamayewa za su yi ƙasa, ba abin da zai rage a kansa. Kun fahimta?
Kuna gane misalin da Allah yake bayarwa kuwa? Dutsen za ku kalla, na farko dai ruwan ya an wanke su, sun wanke ƙasar da take kai, balle mai shuka ya tsammani zai je kan wannan kurman dutsen ya shuka kansa. Yadda wannan dutsen yake marowaci yanzu bai iya riƙe ƙasar ba, bai riƙe ruwan ba, haka nan za ka tashi a gobe alƙiyama fayau ba ka da ladar wannan sadakar da kai riya a kanta. Riya bala'i ce, riya musiba ce. Yi ƙoƙari ka ɓoye aikinka, ka ɓoye shi duk inda za ka iya ɓoyewa, yi ƙoƙari ka ɓoye shi, saboda me? Kana neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya sake ce mana wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ta'ala baya shirye da mutane su kasance kafirai. Wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fayn fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ya ce kuma waɗanda suke kuma ce da dukiyoyinsu, misalin waɗanda suke ce da dukiyoyinsu saboda Allah. Can Allah baka misalin wanda ba sa ciyarwa saboda shi, nan kuma gashi Allah ta'ala zai baka misalin waɗanda suke ciyarwa saboda Allah. Allah ta'ala sai ya ce wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah da kuma neman dace akan abin da suka aikata da kansu. Allah ta'ala ce kamar jannatin bi rabwatin, kamar wani lambu ne ko gona da take kan Jigawa, take kan tudu, ma'ana ba ta wajen da yake fadama ne, balle a ce in an yi ruwa duk abin da ke ciki zai tafi. Ana iya samun ambaliyar ruwa ta tafi da duk abin da ke cikin gona, ta halakar da shi, ta lalata shi, ko da bishiyoyi ne su faɗi, saboda ƙasar ta girgiza ta jiku ta yadda ba ta da wani ƙwari. Ita muke ce ma loose soil, sai kaga ta kada dukkan abin da ke kanta. In kuma shukar ta faɗi, ƙasar kuma ta biyo baya ta sake danne ta, saboda ta zama mai wind. Wannan ƙasar da ta dinga narkewa sai ta kuma danne maka abincinka, da haka ba zai tashi ba. To amma gonar da aka yi ta akan tudu, akan Jigawa, ita ba maganar ambaliya ta same ta, ba maganar kuma ta faɗi balle wata ƙasa ta danne ta. Kun fahimta? Sai Allah ta'ala ce bi rabwatin fa asabaha wabilun, sai ma makon ruwa ita ma ya same ta. Fa'atat ukulaha dhi'fayn, saboda samun wannan ni'ima ta ruwar har ta ba da amfanin ta malinki biyu. Ana ta baka ta sake baka abin da duk mai shuka yake buƙata ya samu abin so biyu. Kai noman rani, kai noman mai damuna, ka samu wannan. Ko kuma ya zama saboda ni'imar wajen da ta samu har ta yi ƴaƴa so biyu a wannan shekarar. Kaga riba ce ga mai lambu da mai gona, zai ji daɗin abin da Allah ta'ala ya bashi. Allah ta'ala ce fa in lam yusibuha wabilun fatal, in ma makon ruwa bai same ta ba, ko yayyafi ta samu za ta tsara, za ta bar amfani da ki. An gane? Ko yayyafi aka yi to wannan gona sai ta bar amfani. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ya kasance basirun ne, mai gani ne ga abin da bayan suke aikatawa. Duk abin da bayi ke Allah ta'ala yana sani. Wanda ya bayar a can baya ba dan Allah ba, Allah ya gan shi. Wanda ya bayar saboda Allah, Allah ya gan shi. To yi saboda Allah wallahi ba ƙaramin wahala gare shi ba. In ka ga mutum yayi saboda Allah, to ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, za a tashi a gobe alƙiyama, Allah ta'ala zai tafi da dukkanin abin da kake gani a bayan ƙasa. Za a tashi da mu da rana, Allah ta'ala zai kawo mana ta daidai kawunan mu. Domin an ce bi miqdar mil, kamar mil ɗaya za a kawo rana. Mil kuma wajen malaman larabci fasara biyu gare shi. In ma ya zama kilomita nawa ne take mil ɗaya, kaga kilomita 2 da ɗan motsi yana baka mai mil ɗaya. To a dawo da rana kilomita 2 da ɗan motsi a kanka, wanda ranar nan da kake ganin sama ta huɗu take, amma ta addabi kowa, ta ishe mu zabi duk kowa nan ga alaran mana wanka biyar yake a rana, haka kace ko so biyar yake wanka saboda tsananin bala'in zafin nan na rana. Mu ne nan bayan Allah muke so da ka san iya kuɗin ka iya shan wahalarka, iya tsoron Allah ka iya tausayin da Allah zai baka. To fassara ta biyu ta malamai suka ce abin da aka shafa kwalli da shi, ɗan tsinken nan da yake cikin tandu, shi ma mil ne sunansa a larabci.
To duk wanda ka ɗauka, ko ka ɗauki cewa za a kawo ranar nan daidai wannan yatsan naka ta zama daidai kanka, daɗi gare ta? Ko kilomita 2 aka kawo maka ita, daɗi gare ta? To haka Allah zai da rana kusa da kawunanmu a gobe alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daidai wannan lokacin iya zunubinka, iya gumin da zaka yi a gobe alƙiyama. Wani guminsa da ranar da za ta tawo daidai gwiwarsa, wani daidai idanun sawu, wani daidai cinya, wani daidai cibiya, wani ƙirjinsa, wani gumin zunubinsa sai ya rufe shi. Muna roƙon Allah tsare mu daga wannan bala'i. To amma akwai mutum bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ba za su sha wannan ranar ba, za su shiga cikin inuwa al'arshin Ubangiji ran da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Duk wanda ka gani a bayan ƙasa wannan lokacin zube ake a waje, kowa sai ya ji jiki, amma mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa sauran da babu kuma wata inuwa sai wannan inuwa. Daga cikin mutanen bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta ma ta'lam shimalahu ma tunfiq yaminuhu. Mutumin da ya sadaka da hannunsa na dama ya ɓoye wannan sadakar har hagunsa bata san cewa ya ba da sadaka. Me ake nuna maka kan wai tsabar ikhlasi, kai sadaka da ga wannan hannun naka na hagu bai ma san cewa hannunka na dama ya sadaka. In banda hadisin Muslim da ya kawo shi al-ikhtilaf. Abin nufi a nan shine ba ana nufin ɓoye hannunka na hagu ka bayar da hannunka na dama ba, a ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi, za ka yi sadaka ga malam makiyu a gefen nan, a yi sadaka da ma ba zai gane. Ma'ana duk kusancinka da mutum ana so ka ɓoye mai sadaka da za ka yi, domin wannan aiki ne tsakaninka da Allah. Ka ɓoye sadakar da har na kusa da kai ba zai san me kake yi ba. Kuna ina Ma'an ibn Yazid, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana masallaci yayi sallar asuba, zaune yana lazimin sa, sai ya tashi zai tafi, juya da zai sai ga an aje mai wani ƙunshi mai nauyi, kamar yanzu nan ga wani katon buhu a bayana na Allah da Annabi. To juya da zai kawai sai karo da wani buhu makere da kuɗi, yana duba sai ga masha Allah, masha Allah, wannan ya lalata kadari, domin ya san ba kayan kowa ba ne nashi, kyauta ce aka aje mai. Saboda su sahabbai haka suke yi, sai aje ma abin da ma wanda ya baka baka san shi. Da haka yana ganin wannan sai ce ah masha Allah, Allah ya kame imani yau. Sai ya ɗauko wannan buhun niki niki sai ya gida. Ina zuwa gida yana ta murna, yana cin babansa alhamdulillah, yau Allah haɗa da wani gawurtaccen mai imani ya aje mun wata katuwar jaka a bayan. Ya ce me kace? Ya ce kuɗi, kana ganin su kuɗi aka aje mun. Sai baban ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka kawo kuɗin nan, don wallahi ba kai ne ne ajewa ba, wallahi sai ka kawo su. Ku duba abin mamaki. Ya ce wallahi ma an ta'arat, wallahi ba kai ne ne abeje. Uba ne bai zo aje ma ɗansa kuɗi, amma wallahi bai masa ɗansa ba ne. Ba kuɗi za su baka mamaki, a ka aje ma ɗanka kuɗi yadda baka buƙatar ka san wa ka ajewa, ya zama ɗanka ma amma baka san shi ba, baka gane ɗanka ba ne. Ubanka ya aje ma kuɗi baka san ubanka ba ne ya aje ma kuɗi kai ba. Kaga wancan ya fi sauƙi da kai uban ma ka aje ma ɗanka kuɗi baka ma san ɗanka ba ne, ka je ka yi sadakar da ba ka buƙatar a san kai ka yi ta. To Allah ku duba imanin sahabban nan. Amma wani shashasha sai sa bakin rawani kamar run about, yanda ka sai ɗauko dakon taya wai zagin sahabbai yake. Mutane suke da ikhlasi, kai kana nan baki kiran da kai a Najeriya ka zo kana zagin waɗannan mutane. Rigima ta kici mai tsakanin uban da ɗan. Ɗa yana cewa wallahi ba zan bayar ba, uban yana cewa wallahi sai ka kawo. Ya to sai dai mu tafi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je wajen mai duka sallallahu alaihi wasallam, yayi murmushi yayi dariya, ya ce laka ma akhasta ya Ma'an wa laka ma nawaita ya Yazid. Yace kai Ma'an dan abin da ka ɗauka naka ne, kai kuma abin da kai niyya ka bayar neman ladan Allah ya baka ladan, shikenan ko a tafi gida. Me ake ce mu wannan da Hausa? Ku ba mu karin magana da za ta dace da wannan magana. Ba kare bin? A kai ban yarda da nan. Me kare me da mu kuma? Dakan daka da kyau. Dakan daka shi kan daka. Kaga saboda Allah yayi kuma Allah ya ansa kuma abu ya koma gida.
Kuma ya dawo da abin gida.
Ba na son ce ungulu ta koma gidanta na tsamiya, saboda ungulu kaga ba kyau, amma dakan daka shi kan daka yayi kyau da kyau. Wannan Hausa ta burge, sai kun yi haƙuri da ni, ko zan ni na lalace lalace, zaman Kano ya lalata.
Kana ɗan koyo.
Ana Kano Hausa ta tafi. A ba wai ba Hausa ba, can kuma ai barazana nake na ina jin Hausa. In na ce ba Hausa kuma na yadda babu kenan. Can ce musu nake na fi ku Hausa, in na zo na kuma kaga ba zan cika baki ba. To Allah yana son ɓoye sadaka wanda za a yi ta ɓoye, ba wanda san kai kake yi. Magabata akwai mutumin da yake aikin alkhairi, wallahi ba wanda yake sani. Akwai mutumin da yake bin gidan wata tsohuwa yana zuba mata ruwa da daddare, amma wallahi ba ta san waye wannan mutumin ba, sai da ta ɗibi ruwa kawai ita. Ko mata damu makanta cewa ta san waye, tunda ya ɓoye ba kansa cewa baya so a san shi, ita ma ba ta buƙatar ta san shi. Sai lokacin da aka yi mutuwa a garin, ta ga kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba ruwa, ta ce to me ya faru ne? Bari ta sa idanu ta gani. Sati guda na cika ta gaba ruwa, ta ce kai wallahi shi da yake kawo ruwan nan, tunda ya mutu shikenan, tunda ya mutu shikenan. Magabata ɓoye sadaka suke yi, kuma ka yi ƙoƙari duk yadda kake ƙoƙarin a sanka, yi ƙoƙari ka ɓoye aikinka na alkhairi, saboda Allah ta'ala yana alfahari da aikin da aka ɓoye saboda shi. Kar ka yadda ka ɓata ladarka, yi ƙoƙari ka inganta ladarka. Kun fahimta? Ka ɓoye ladarka, abinda ka yi ka ɓoye. Wa kake nema ya sakan ya maka? Allah. To ka je ka nemi ladarka a wajensa. Amma su mutane ƙyale su, ba abinda za su iya maka. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma buƙatar ku gode, ba ma buƙatar kuma a ku zo kuna me yake da suna, kuna godiya kan abin da muka ba ku. Kuma mun ba ku ne saboda Allah, ku tafiyar ku. To sai Allah ta'ala ce muna:
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Wallahi Allah subhanahu wata'ala ce muna bai dai ƙyale mu ba dangane ga maganar sadaka da ɓoye ta da ƙoƙarin inganta niyya wajen yin aikin alkhairi. Allah ta'ala ce a yawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibar wa lahu zurriyatun du'afa'u fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna. Ubangiji subhanahu wata'ala ce yanzu ɗayan ku zai so a ce ayawaddu ahadukum, ɗayan ku zai burin a ce an takuna lahu jannatu, yana da wata lambu na gona wanda yake da gidan gona babba, min nakhilin, a cikinsa akwai bishiyoyi na dabino, wa anabin da kuma inabi, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana na daɗi a cikin wannan gonar. Saboda haka ko da yaushe wannan gonar makil take da kayan abinci da kayan marmari da kayan daɗi da ake fito da su a je a sayar. Min kulli thamarati wa lahu fiha min kulli thamarati, a cikin wannan lambun nasa ma kai duk nau'in itaciya, duk nau'in kayan marmari akwai su apple, akwai su gwaiba, akwai su mangwaro, akwai su kankana, akwai su waye, duk kayan marmari akwai su a ciki.
Wa asabahu al-kibaru, ana nan ana nan, ga gidan gona yana nan, nan hankalinsa yake, nan tunaninsa yake, nan ne source of income ɗinsa, sai kawai tsufa ta same shi, girma ya zo masa yadda ba zai iya tsayawa ya kula da wannan gidan gona da kansa. Kun fahimta? Ga ta gidan gona ce, ita ce kadai arzikinsa, kuma nan hankalinsa yake gaba ɗaya, kuma ga tsufa ta same shi. Bayan ya tsufa shi, sai kuma Allah ta'ala ya ce mana walahu zuriyatun du'afa, yana da ƴaƴa wanda suke masu rauni, ƴaƴansa maza ƙanana ne, ƴaƴansa mata ƙanana ne. Kaga wannan gidan gonar shine mai burinsa wajen ci gaba da taimaka mu wannan yaron nasa. Fa asaba isarun, ana nan sai kawai ga wani mamakon iska, Allah ya turo da wani iska daga jimare, fihi narun, wannan iskan sai zo da wuta a tare da shi, fahtaraqat, sai kona wannan gidan gona gaba ɗayansa. Akwai tausayi ko ba tausayi? Allah ta'ala ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, yake bayyana muku misalansa, wala Allah za ku dinga tunani akan su. Abin nufi a nan shine Allah ya yabi masu kyauta saboda Allah, wanda ba sa gori a cikinta, ba sa cutarwa a cikinta. Ya kuma yabi masu kyakkyawar magana, ba su da kuɗin da za su bayar, amma za su yaba maka, za su kuma baka haƙuri, su kwantar ma da hankalinka. Ya zargi kuma masu yi saboda a cewa suna yi, masu yin riya wajen bayarwa, Allah ya zarge su. To sai kuma Allah ta'ala ya dawo yana magana kan waɗansu kuma na gaba, waɗanda za su fara bayarwa saboda Allah, amma da ƙarshe kuma za su kuma a yaba musu. Kun fahimta? Kaga sun bayar saboda Allah, amma za su so kuma a je a ce sun yi, a yaba musu, a ce ai suna yi. Ko ka zo ba mutum ka ce to a shi wannan sirri ne, ba wanda ya sani, daga ni sai kai sai Allah, ba na so ɓata ladata ne. Me ya kawo wannan magana banzar kuma? Ka ba shi kan shiru mana, ina ruwanka da wannan karuwancin? Ka ba shi kawai, ba ruwanka da wani a ikhlasi ne ba na so. To a nan ne ba ka ki ɓata ladata ka.
Ƙwarai, ya ikhlas.
Shi kake nuna maka ikhlasi? Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu. Shi Allah da kake so ya san ka ikhlasi, to shikenan kawai ka bari Allah zai gane ka ikhlasi ko ba ka da ikhlasi. Shine wallahi ma ta'maluna basir. To Allah ta'ala a nan sai ba misalin mutumin da yake da lambu, kana da gidan gona, kamfani yayi kyau. Sai Allah ya ba da misali da cewa min nakhilin, akwai ƴaƴan itace dabino a cikin su. Me yasa Allah ya ba da misali da nakhil? Na farko, bishiyar dabino dadewa ake a da ana renonta, domin dukiyar dabino ba kai zaka shuka ta ka girbe ta ba. A da an ka shuka dabino sai ka shekarar 30 bai fara yaya ba, har 40 50 sai ga fara yaya. To kai da ka shuka yanzu ba kai zaka more shi, sai dai ɗanka ya zo ya mora ko jikoki ka so su mora. To Allah sai ba da misali da dukiyar da aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe ana shan wahalar tara ta. Kun fahimta? An daɗe ana tara dukiyar. Da ƙarshe lokacin da ya kamata ka zo ka ci ribar dukiyar, sai kuma ka tsufa. Kuma dole kai ne za ka tsaya ka kula da dukiyar, yanzu ba ka da ƙarfin kula da ita. Kuma ya zama tunaninka ita ce source of income da za ka taimaka ma kanka. Kuma walahu zuriyatun du'afa, ga 'ya'yanka kuma gaba ɗaya masu rauni ne, ba su inda za su samu. Kai din ne kuma kai yanzu gashi ka tsufa, kuma wannan gonar yanzu kai ba za ka iya kula da ita, yaran kuma ba su iya kulawa da ita. Fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, iska kawai sai ƙone gonar gaba ɗaya. Ya za ka yi? Waye zai taimake ka? Me wata gudunmawa da kake ka tsammani ko yanzu? To abin da Allah yake so ka gane a nan shine misalin da Allah ya sake bayarwa a nan shine misalin da mutumin da ya daɗe ya daɗe yana wahala, ya daɗe yana wahala ta alkhairi, niyyarsa mai kyau ce, yana zuwa ƙarshe kawai sai ɓata niyyarsa. Kun fahimta? Ya daɗe yana ta aikin alkhairi, a ƙarshe kawai shaidan ya ja shi kawai sai je yana ba da labari, sai lalata aikinsa. Allah sai ya ruguza ladar gaba ɗaya, abin da kake tsammanin samun sai Allah ya ruguza shi.
Kamar yadda da kake ta ƙoƙari, kake ta wahalar tara dukiyar, kake tara dukiyar, yanzu da ƙarshe ka zo ka kai ƙarshe kuma sai ka rasa wannan abu. To haka Allah ta'ala zai ƙona wannan damar da kake ita ɗin. Allah subhanahu wata'ala sai lalata ladarka. To abin da ake buƙata shine tun daga farko har ƙarshe zama saboda Allah kake. Karkai saboda mutane, karkai da yin ayabe ka, karkai saboda komai. Amma ba laifi ba ne idan kai saboda Allah, shi mutum kuma ya je gaya mutane cewa wane ya bani, wanda ba laifi ba ne. Ka zo mutum ya baka abin alkhairi, ba laifi kana iya gaya mutane cewa wane ya bani kaza saboda Allah. To daman ba dan yake faɗa ka bashi ba, irin ɗan siyasan da zai kira mutum ya zo bashi abu saboda ya mai wahala, kuma kasan zuwa zai yi ya sa hotonka, ya sa jam'iyya duka a jikin mota da sauransu. Saboda in ka siya ne saboda ai campaign, ka ga wannan ba aikin Allah kai ba, dama campaign ne. Amma in ka bashi so kake kuma ya zo ya sa hotonka dan a gane kai ka bashi, to za ka bata ladar kai. Ka bai saboda Allah, in ya ga dama ya in ya ga dama ya je duk abin da zai, ba ruwanka da wannan. Ƙarƙashin wannan ayar akwai wata fa'ida da za mu fahimta, amma ba ta da alaƙa tafsirin ayar, sai da ta ba mu kyakkyawan misali. Kaga a nan Allah ta'ala ya nuna mana mutumin da ya yi rauni, ya tsufa, shekaru sun ja, ashe a daidai lokacin yana da buƙatar mai taimaka masa. Haka ne? Kana buƙatar mai taimako a gare ka. To a nan za mu fitar da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, kuskure ne matashi ya haura shekara 20 bai aure ba. Ganganci ne. Ganganci ne. Kuna da Malam Umar Isiya, kyamaraman Ado, yaya sai duk wannan sadaka yake ba ku dama a gidajen ku gaba. Saboda kaga a nan Allah ta'ala cewa yi gashi ya tsufa, gashi me ba mu iya taimaka masa, ƴaƴansa kuma sun yi ba su kai ƙarfin da su taimake shi ba. Ashe lokacin da ka tsufa kana buƙatar subordinate a gida wanda shi kuma me zai taimaka maka. Ladan Malam Ibrahim shi ma ba aure ko? To sai kuma ka ƙi yin auren, ka kai shekara 30 da kaza, ka balaga har ka zan balangu, sannan za ka zo ka yi auren. To lokacin da kake shekara 50 kana buƙatar ka samu waje ka huta ko? Ko ka kai shekara 60, shi kuma ɗanka lokacin ko shekara 20 bai wuce. Kana nan kana jelan kai yara makaranta, kai ne zuwa ɗauko su, kai ne waccan wahala, kai ne sai ya zama kai wahala kake musu, su za su taimaka maka. Wannan kuskure ne a rayuwa, kuskure ne. Da kuma mutumin da yake aikin gwamnati ya zo gab da ritayarsa, har ka yi ritaya ba ka aurar da yayanka mata ba, ka yi ritaya yayanka ba su shiga jami'a ba, ka yi ritaya ba ka da kwakwarar sana'a, ka yi ritaya kai dai ga kanan dai kawai a ci dai kar a mutu. Wannan kuskure ne a rayuwar shi, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne mutum ya je ya zauna ya kashe zuciyarsa baya makansa fulanin. Shi yasa Allah saka ma a ‘yan rufa'i da alkhairi. Da muna ta ganin laifinsa da ya kori ma'aikata, sai wasu suka ce muna hikimar da ya yi da ya kore su, ya ɗauko entitlement ɗinsu da inda ma sun gama aikin iya abin da za su samu ke, sai ya ba su ya ce ku tafi. Yanzu kaga kana da ƙarfinka, za ka je ka yi amfani da ƙarfinka ka ci moriyar ƙarfinka wajen mai yin jari da sana'a da kamawa. Amma sai ga mutum wasu ya ritaya sannan ya ce zai fara kasuwanci da ɗan abin da aka ba shi layi su mini wa layi guni min ju, an ba ka yi miliyan 3 ko yi miliyan 7, me za ta yi maka? A lokacin kana son mota, kana son ka sake sabon ka gyaggyara gidanka, kuma ka je ka ce ka ga mutum haka wani zai same ni wai zai ritaya, wai mai ya za a yi da shi? Na ce ya za a yi da kai? Kawai ka ci gaba da cin kuɗin ritayarka. To shekara ta nawa ina wahala matsalar ni ba aikin gwamnati nake, ina ci ina noma, ina ci ina kiwo, ina ci ina shan wahala ta. Sannan so kake yi yadda kaga ina samun alwujudu a rana, kai ma kake so mu bi tare. To ka'ida fa shine in ka shigo harkar mu fa sai ka kusan shekara 5 kana asara. Eh, ƙwarai da gaske, sai ka shigo in kaji ne ka zuba Waccan cutar ta zo ta zubar da su gaba ɗaya, sun tafi lahira, an yi jana'izar su gaba ɗaya, baka san da zaka bi. Wata mata ka na ga ta sa kai kawai sai kuka take, tana cine ke duk kaje sun mutu. Na ce mata, "Madam, cool down, karki damu, come back again." Mu ma da kaza nika kuntun min kabu, mu ba ka maka fito da kai noma, kai noma, kai noma, Allah ya ɗauke ruwa, babu abin da ya kyau. Ya za ka yi? Wani da muka yi noma da shi bana, na shuka buhu 43 na shinkafa, shi ma shuka wani abu makamanci haka, ruwa ya zo ɗauki gaba ɗaya, ba mu samu saboda buhu 60 a gonar ba. Ina zuwa da same shi a gindin bishiya ya takumi. Na ce, "Alhaji, yaya?" Ya ce, "Malam, ba ka gani?" Ya ce, "Me ba ga girbin da ake ba?" Na ce, "To sai me? A in ba mu samu na ba za mu samu a wani waje, akwai masara, akwai wake, duka za a samu. Alhaji, ai mu ba yau muka saba ba, ranar da kuma Allah yake ba mu da ya kuma ya za mu yi. Allah ya ba mu, ya ba mu, mun gode, ya jarabce mu, yanzu ba mu muke da iko da ruwa ba, sai mu yi haƙuri." Kawai ta gune ce, ba za ka haƙura ba ne? Ce, kai malam, ƙara ka ga gida wani imanin. Ina da wasu arna ma'aikata na, har yanzu an bugu sai su bugu su ce, "Hey Alhaji." Na ce, "Me?" Ya ce, "Hey, an sha wuya ba." Na ce, "Shin wai tunanin kake ni na yi hasara ko tunanin kake nawa za a samu a ciki kai a baka naka? In hasara ni musulmi ne, na yarda da kaddara. Kai ko tunda ba musulmi ne, zo dan ma wani abu." Na ɗiba mai wani abu na bashi. Ya ce, "Alhaji, duk da wannan hasara da an yi." Ya ce, "Kai dai riƙe, kai baka da wani imani, ina da." To haka Allah ke jarabta musulmi. Allah zai yi nan da kai, yi nan da kai, duk abin da Allah ke so da kai shine me? Ka dai samu ka ciyar jarabawar imaninka. Kun fahimta?
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan misali ne don ya zama darasi gare mu a rayuwa. Zama darasi gare mu a rayuwa ce kawai kada mu fara aikin mu na alkhairi mu je kuma mu lalata shi da ƙarshe da abin da yake ba daidai ba. Kai da kyakkyawan niyya, sannan kuma ka je ka bata shi da mummunan niyya. Allah subhanahu wataala ce muna, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna suka imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga abin da muka baku, min tayyibati ma kasabtum, daga abin da muka baku da hannayenku suka tsoro huta, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da abin da kuma muka fito muku da shi daga ban kasa, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhizihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Allah ta'ala ce muna, wala tayammamul khabitha, wajen ba da sadakar ku da za ku ba da kyautar abin da Allah ta'ala ce ku bayar, kar ku cakuɗa mummuna da kyakkyawa ku bayar da shi. Walastum bi'akhizihi, inda ku ne a wajen madadin mutumin zai karɓi sadaka, ba za ku yi da karɓi wannan ba, illa an tughmidu fihi, sai dai kuna masu rurin idanu, ko kuna jin kunya wanda ya ba ku ce ba za ku karɓa ba, ko kuma dai ba inda za ku yi da shi hakan da za ku haƙura ku karɓa. Wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid, ku sani cewa Allah ta'ala mawadaci ne daga abin da kuke bayarwa, kuma mai godiya ne idan kun ba da kyakkyawa ɗin. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wataala ya kira mu da cewa idan muka dace da dukiyoyinmu mu ba da masu kyau a cikinsu, kada mu ba da mummuna. Dan ɗaya ba ma son mummunan sai mu ɗauka mu ce ga sadaka, a karku ya haka, ku ba da kyakkyawa a cikin dukiyar. Mimma akhrajna lakum min al-ard ma kasabtum, afwan, abin da kuka noma ko abin da kuka yi kasuwanci kuka samu, to in kun zo ba da kyauta a cikinsa, ku ba da kyakkyawa, kar ku ba da mummuna. Wani zaga zai sana'a a kamfaninsa, sai ya ɗauko masu kyau kyau ɗin sai ya ware su zai sayar, marasa kyau ɗin da ya san kuwa kai su kasuwa a wulaƙance suke, sai ce ga sadaka ga kyauta ta bayarwa. Mai gidan biredi, Malam Umar, an yi biredi mai kyau sai a ce shi za a kai kasuwa, mara kyau almajirai ku zo a ce masha Allah ai akwai sadaka, saboda wannan kasan ko ka kai ba za a saya ba. Mai fanke haka, wanda ya san ya lalace a kamfani sai ce ga sadaka. To Allah baya son wannan. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Mai kyau din Allah ta'ala yake so ka bayar, kar ka ba da wanda baya da kyau. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da abin da muka fitar muku daga ban kasa, noma da kuka yi, kar ku ɗauki mara kyau ku bayar, ku zaɓe kyakkyawan amfani, shi za ku yi sto da shi, shi za ku sayar, shi za ku yi kamfani, amma mara kyau ɗin kuma shi za ku ba wa mutane a matsayin zakka. Allah baya son wannan. Ko kuma wa mimma akhrajna lakum min al-ard, abin da muka fito muku da shi a ban kasa na zinari da azurfa da tagulla da waɗansu ma'adanai da ake samu a cikin ƙasa, In kun zo kun zaɓi mai kyau ɗin, kar ku ce mai kyau za ku riƙe ku ba da zakar mara kyau ɗin. Ba haka Allah yake so. Mai kyau ɗin da kuka samu shi Allah ta'ala yake so ku bayar, saboda kyauta ce Allah ya ba ku. Yana so kuma ya ga imanin ku wajen ba da mai kyau kuma a tare da ku. Ubangiji subhanahu wataala ce wala tayammamul khabitha, kar ku hada mummuna wajen bayarwa din, tunfiquna minhu, ku ce a cikin shi za ku ba da zakka ko a ciki za ku ba da sadaka. Walastum bi akhizihi illa an tughmidu fi, inda ku aka ce yanzu a ba ku kyauta aka ɗauko wannan mummunan aka ba ku, to fa in kaga ka karɓi wannan abun sai dai da rufe idanu kawai, kamar dai an cuce ka baka san ma da ka karɓa ba ne, ko kana jin kunyar wanda ya baka ce kai Alhaji ba zan karɓa ba, ko kana jin kunyar sai dai haka ne zaka rufe idanu karɓa. To in ba irin wannan matakin ba, kai ka san ba za ka dai karɓe shi, ko ya kai kasuwa shi ba riba zai ci. To Allah baya son ka ba da mummunan, Allah yana son ka ba da mai kyau, yana so ka inganta, yana so ka zaɓi mai kyau ka bayar, sai Allah ta'ala shi ma ya saka ya maka. In ka tashi bayar kuma ka ɓoye sadakarka, kamar yadda ya zo a wani hadisi duk da sanadinsa yana da matsala, sadaqatu sir tutfi'u ghadabur rabb, sadaka boyayyen sadaka da ake ta sirri tana tunkuɗa fushin Ubangiji. Idan muka zo gobe insha Allah ta'ala sai mu ƙara bayani akan ayoyin da suke gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe kuma Allah ta'ala ya bai muna. Haka nan yau ma muna da manyan baki a cikin wannan majalisi. Akwai Honorable Ibrahim Tanko, a former chairman ɗinmu na Gusau, wanda ya ziyarce mu ran nan ma yau ma muna tare da shi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa albarka a rayuwarsa da mu gaba ɗaya. Haka na akwai Honorable Muhammad Yahaya a Tambura, DG na Zamfara State Information Technology Development Agency, wanda ake ce ma ZITA ko? A ZITDA. Menene ZITDA ko? Eh? ZITDA. To masha Allah, shi ma yana tare da mu a nan. Akwai kuma a Dr. Salihu. To ai wannan shi na ibn masallaci ne, daman gudu yayi, yau ya dawo. Yana ce yana neman kuɗi, minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wani duniya yake so ne kuma lahira yake so. Haka wata baiwa Allah ta aiko da sadakar dabino, tana neman addu'a Allah ya biya mata da bukatunta cikin cinta na yau da kullum. To ba ta da abinci kenan ko? To ba ta da abinci ci, ba ta da abinci yau da kullum, ta aiko da sadakar dabino tana tawassuli da shi, Allah ta'ala ya buɗa mata ya hore mata. Kamar yadda muka faɗa cewa muna so mu yi mashru'i na asusu, duk wata za mu dinga ajin naira dubu dubu ga duk wanda Allah ya hore masa, zai dinga ajin naira 1,000 a wata, wanda zai zama wakafi ne ga mahaifansa. Duk wata za mu yi addu'a ta musamman kuma ga wannan mahaifa ɗin, cewa Allah ya gafarta musu ya fi mu, saboda abubuwan da ake gudanarwa na tafsiri da kuma mu'assasa yana da cin kuɗi da yawa gaskiya. Muna da ƴan uwa da suke mun musuluntar da su a can Rijau da wasu wajaje maguzawa da suka musulunta, malaman da ake tura suna kanta da su, inda muke samun tallafin da abubuwa sun yi karanci yanzu, sai ga malami ya zauna wannan wajen wata 4 wata 5 ba mu biya shi ba. Abubuwa da yawa na marayu da muke ba mu da kuɗin yi, to kuma zuwa wajen masu kuɗi akwai kaskanci gaskiya wani lokaci da zubar da mutunci a cikinsa. Amma idan muke wannan zaɓin mu iyayenmu ne wannan wakafin, kowa ya sa ko da 1,000 ne a wata, wanda kuma yake buƙata a tuna masa kamar da muka faɗa, za a ba da lambar account ko za a ba da lambar waya, ka yi text da sunanka, a yi saving sunanka, duk wata a tuna maka. Duk wata ko ina kake a faɗin Najeriya za ka iya wani aiki alkhairi, kuma za a buɗe group na WhatsApp na wannan mutanen. Amma har yanzu dai ba a samu aka gama buɗe account ɗin ba. In ya kai Monday banki ba su gama buɗe mana ba, to za mu samu ɗaya daga cikin account ɗin 'yan kwamiti sai a ba da shi insha Allah ta'ala, ya zama ana ba da wannan sadaqatu jariya a cikin duk wata za a dinga yin wannan bi iznillahi ta'ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Ubangiji mu roƙonka alkhairin da ke wajen kai Allah ka ba mu, sharrin da muke tare shi ya Ubangiji Allah ka kawo mana da shi, ka yafe mana, ka gafarta mana da mu da iyayenmu da malamanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu, Allah ka shirya mana shugabanninmu, Allah ka ba mu ikon yi musu da'a, Allah ka sanya musu tausayin mu a cikin zukatansu. Ya Ubangiji abubuwan da suka yi tsada na rayuwa Allah ka sauƙaƙa mana su, Allah ka sauƙaƙa mana su. Ƴan uwanmu da suke hannun ƴan ta'adda ya Ubangiji Allah ka kwato su, Allah ka raunana ƙarfin ƴan ta'adda, Allah ka raunana ƙarfin su. Ƴan uwanmu da suke asibiti ya Allah ka ba su lafiya, wanda suke cikin talauci Allah ka wadata su, Allah wanda suke cikin talauci Allah ka wadata su. Ya Allah akwai bayan ka wanda ake biye su bashi, bashi ne ya hana zama lafiya, Allah ka zama gatan su wajen biyan wannan bashi.
Masu yawa da masu kaɗan, duk Allah ta'ala ya zama gatan mu gaba ɗaya a cikin wannan haraka. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa Nura sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba ghumumina wa humumina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tafsirin mata gobe.